Barkanmu da wannan rana, barkanmu da zuwa mu kawo muku labaran duniya inda muke leƙa Nijar, Najeriya da ƙasashen waje, muna kawo muku labaran da ya kamata ku saurara saboda ku san irin abubuwan da suke faruwa. A yau ne dai talakawa suka yi yunƙuri suka ba da suka tara kuɗi, wato suka haɗa a Nijar ɗin, inda aka sai babura guda 10 wanda aka miƙa domin tsaro. Sai kuma dai a cikin wannan labari za ku ji inda yanzu a Nijar ɗin aka sanar cewa shinkafa za a dinga sayar da ita wato jaka 10.5 duk a wannan lokaci. Sai labarinmu na uku, za ku ji yanda yau muka tsinci kanmu ga wani bawan Allah ya fito yana aibata Nijar ɗin da kuma shugaban ƙasar Nijar, inda yake cewa shi bai ga wani ci gaba ba da aka kawo. Duk dai a wannan za mu ga inda wato Bola Ahmed Tinubu ya yi tuntuɓe garin ziyararsa wato Turkiyya. Da a wannan za ku ji yadda za ta kaya. A lallai talakawa sun yi kukan yin irin abubuwan da ya kamata, inda suka haɗa kuɗi a wannan zango domin tsaron ƙasa, suka sai har mashina wato guda 10, waɗannan mashina da ake ce musu gaban gwamna, waɗanda suke shiga gaban gwamna ko kuma wani dai babba a Nijar. Lallai matasa sun yi ƙoƙari a wannan lokaci inda suka haɗa kuɗi har suka haɗa kuɗi suka sayi wannan mashin ɗin domin dai su ga an ba da shi wato ga jami'an tsaro, inda Hajiya Rakiya ita ce ta jagoranci wannan abu, ta miƙa wa 'yan sanda waɗannan mashinan yadda za su dinga yin amfani da shi domin a ba da tsaro a birnin da kuma kewaye. Lallai wannan ba ƙaramin ƙoƙari wato talakawa suka yi ba, ganin cewa suna kishin ƙasarsu kuma suna kishin shugabansu wato Dr. Abdulrahman Tchiani, wato Tarme kenan. Wannan ya nuna goyon baya ga mulkinsa da kuma irin jajircewa shi ma da kuma yake yi a lokacin nan, saboda wannan lokaci ne da Nijar ɗin ta fara ɗaukar saiti, ana dinga yin abubuwan da ya kamata dai a yi na ci gaba, inda dai duk a lokacin nan yana fuskantar matsin lamba daga wasu ƙasashe, amma dai alhamdulillahi ana samun ci gaba, ana samun ci gaba sosai da sosai duk a wannan. Kaga wannan kyauta ce daga talakawa suka haɗa kuɗi, mai ₦10, mai ₦20, aka dai haɗa kuɗi domin dai a ga cewa an su ma dai sun ba da gudunmawa tasu domin tsaron ƙasa. Mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labari na talakawa da suka haɗa kuɗi domin tsaron ƙasa? Sai labarinmu na gaba, shinkafa dai yanzu ta sauko a Nijar ta yi rugurugu, ganin irin ƙoƙarin da Abdurrahman Tchiani ya yi ganin cewa ya samar da abinci a cikin birni da ma kuma kewaye. Lallai wannan abin da Dr. Jarme Abdurrahman Tchiani ya yi ba ƙaramin ƙoƙari ba domin ya ga ya wadata wato Nijar ɗin, birni da ƙauye, da kuma abinci, inda a shekaran jiya mun kawo muku labarin da yake yawo inda aka nuno faɗaɗɗiyar gona inda aka yi noman shinkafa sosai, kuma aka shaida mana cewa amma lallai wannan ba gona ɗaya ba ce ba, a'a akwai gonaku a ragowar ƙasashen wanda duk an yi irin wannan shinkafa. Wannan shinkafa dai ta fito ne, gashi yanzu an fara sai da ita, wanda ƙasashe ma za su iya zuwa su sai wannan shinkafar su ma su je su dinga amfani da ita. Lallai Jarmai Abdurrahman Tchiani ba ƙaramin ƙoƙari ya yi ba, kuma ya nuna cewa zai iya yin irin abubuwan dai da suka kamata shuwagabanni su ganin yanzu yadda ake ciki.
Na yunwa da kuma rashin tattalin arziki dai a Nijar ɗin. Amma yanzu abubuwa sun fara saituwa, tunda har ka ga wannan shinkafa ma ga ta nan an ƙayyade mata kuɗi, inda talakawa suka ba da shawarar kar a fita da wannan shinkafa, a dinga sayar da ita a cikin gida. Inda kuma gwamnati ta ba da tabbaci cewa wannan shinkafa ta fi ƙarfin a ma yi amfani da ita a gida. Za dai a wadata gida, amma dole ne za a fita da ita domin a siya. Menene ra'ayinka akan wannan shinkafa da aka yi mata kuɗi? Rubuta mana a comment section. Sai labarinmu na gaba. Labari ne na wani bawan Allah ɗan ƙasar Nijar, inda ya yi shekara da shekaru bai dawo gida ba, sai yanzu ne ya dawo gida. A lokacin da ya biyo ta Benin zai dawo gida, lokacin da ya shiga kwale-kwale zai dawo gida, sai ya yi wani ɗan gajeren bidiyo inda yake cewa shi har yanzu bai ga wani ci gaba ba da ake cewa an ci gaba, an ci gaba. Inda muka ga a sanyin safiyan nan, wato musamman ma 'yan gwagwarmaya CNSP, wato Darme Abdulrahman Tchiani, sun fito sun maca suna yi masa raddi akan irin bidiyon da kuma yayi da kuma irin rashin cancantuwar bidiyon nan da yayi, suna nunawa da cewa ya ma kamata a kama wannan mutum a kai shi gidan yari, dalili da baya jin kishin kuma ƙasa. A wani ɓangare kuma wasu suka ce ai a yi masa uzuri, dawowa ya yi daga tafiya ya biyo ta jirgin ruwa, kafin ya isa gida ne yake yin wannan bidiyon, saboda ganin irin abubuwan ne da ya gani a hanya, bai shigo cikin gari ba, ya ga irin gyare-gyaren da ake yi ko kuma ya ji menene ake yi. To, mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan mutumi da ya fito yana yin irin waɗannan maganar ga Nijar ɗin da shi kansa shugaban ƙasar wato Nijar Abdurrahman? Rubuta mana a comment section, saboda comment ɗinka zai ba da citta akan wannan rahoto da muke kawowa domin ƙaruwa da dai sauransu. Rubuta mana shi a comment section, duk za a ji, kuma za a ji kokenka, kuma za a ji menene kai ma ra'ayinka. Labarinmu na ƙarshe a wannan zango na yau shine labarin faɗuwar wato Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, inda a jiya ne ya faɗi lokacin da ya kai wato ziyara wato ƙasar Turkiya, inda a nan ne ya faɗi ya yi tuntuɓe. Majiya masu ƙarfi dai sun ce har yanzu yana cikin ƙoshin lafiya, babu abin da ya same shi. Inda gwamnatin Najeriya ta fito ta yi nuni da cewa ai kowa ma yakan iya faɗuwa a ko da yaushe, ba ma shi ba. Inda a ɓangare ɗaya kuma wasu suna ganin cewa shi Bola Ahmed Tinubu ne ya tsufa, wannan ba shi ne na farko ba, wannan ba shi ne na biyu ba. Aƙalla wannan ya sha faɗuwa, a inda suke ganin ya kamata ya je ya zauna ya huta, ya tsufa, ya bar wa wato yara masu jini a jika su ma su zo su gwada ƙoƙarinsu. Yawanci ana samun irin waɗannan abubuwan musamman ma a ɓangaren Afirka, waɗanda za ka ga shuwagabanni sun kai shekara 70, 80 har ma shekara 100 suna kan mulki kuma sun ƙi su sauka. Su ne yawanci suke samun irin waɗannan abubuwan da sai ka ji an ce a yau shugaban ƙasa ya faɗi, shugaban ƙasa ya faɗi. Ba wannan ba shine na farko ba. To, sai kuma gobe za mu kawo muku labari kamar dai irin wannan labarin duniya. Sai gobe.